Hausa Media Circle.
Hukumar zaɓen, wacce tuni dama ta kammala zagaye na ƙarshe na sabunta rajistar zaɓen gabanin babban zaɓen 2023, ta bayyana filla-filla irin matakan da takan bi gabanin yin rajistar. Jami'a a sashen labarun hukumar, Zainab Aminu, ta bayyana cewa sai mutum ya zo da kwafin shaida da za a gani kafin samun damar.
Za ka nuna takardar shaidan cewa kai ɗan ƙasa ne na Najeriya, ka fito daga ƙaramar hukuma kaza. Sai kuma ka nuna ɗan ƙaramin takardanka idan ka fara yin rijista ta amfani da wayan salulanka ko kwamfuta. Akwai ɗan ƙaramin fefa da za ka yi printing ɗin shi kamar slip, sai a ɗauki hoton fuskarka, a sa hoton ɗan yatsanka, a tambayi sunanka, a rubuta shekarunka, a rubuta jinsinka in na mace ne ko namiji, a rubuta sana'arka, wani sana'a kake yi, in ma ɗalibi ne, in ma ma'aikaci ne, in ma direba ne. Duka wa'annan su ne abubuwan da ake buƙata a lokacin da mutum ya je shi domin a masa rijista na zaɓe.
A zaɓen mai zuwa na ranar 25 ga Fabrairu da 11 ga Maris ɗin 2023, hukumar ta ce za ta yi amfani da sabuwar na'ura mai taken BVAS da za ta tattara dukkan bayanai don hana duk ƙofar magudi.
The person that Nigerians elect.
Shugaba Buhari dai da zai kammala mulki bayan babban zaɓen ya tabbatar da wanda ya lashe zaɓe zai miƙa wa ragama. Masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya aza shugaban a kan faifai da hasashen cewa ba zai tallafa wa kowane ɓangare ba a siyasance.
Ya faɗa cewa ba shi da matsala da wannan zaɓen. Mu lokacin da ya gwamnati ya ce shi ba na kowa ba ne, shi na kowa ne. Saka a lokacin da ya ga dama ya zama na kowa, wataƙila daban ne lokacin kuma da yake zama ba na kowa ba. To amma dai a halayensa da kuma yanda zaɓen nan ya nuna, akwai jita-jita cewa baya buƙatar Tinubu, amma saboda wataƙila ba zai iya fitowa ya sa baki ba, saboda shi ba ɗan sa baki ba ne, ya ma kyala wanda baya buƙata ya karɓa. To wanda zai kyala wanda baya buƙata ya karɓa, to akwai wani abu da zai taso da zai dame shi kuma da a cikin wannan tsarin, ko ya yi ko bai yi ba. Dama kana damuwa da wanda kake so, kana son ya kare maka kai abubuwan da kai, darajar da ka bari a wurin, so baka damu da abin da zai biyo baya ba kenan. Wannan ina ganin shine hukuncin da za mu iya wa Buhari, cewa bai fa damu da abin da yake biyo bayan abin da ya faru ba.
Yayin da APC ke fatan zarcewa kan mulki, jam'iyyun adawa na gwagwarmayar amshi madafu daga kammala wa'adin na shugaba Buhari. In za a tuna dawowar dimokuraɗiyyar nan 1999, PDP ta yi mulki na tsawon shekaru 16, gabanin gamayyar jam'iyyun adawa a 2015 ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari su amshi madafun iko.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.